Fitra wa bi ar-risala. Hujja da Allah zai kama mutane da shi ranar tashar kiyama shine fitra da Allah ya halice ka akai, da hankalin da ya baka, da kuma me da annabawa da suka zo maka. Isa Allah ce awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun. Kaga ba mu raya ko ba lokacin da mai tunani ya kamata ya tunani, kaga fitra kenan ko? Ba mu baka hankali ba, kai baka da hankali ne, kai sai an gaya maka cewa Allah da ya sama da ya kasa da ya ka shi ya kamata ka bauta mawa. Sannan kuma waja'akumun nazir, tsoriya akan haka bayan hankali kuma an zo an ma wa'azi. Wanda shi maganar bauta ma Allah da musulunci wani abu ne da amma mutum bayani, in dai ba daman mutum ba ne mai girman kai ko mai tsaurin kai, da an mai bayani take yake gane cewa eh daman haka ya kamata. Kamar mutum ne yana bacci ka farka shi. Kisa irin su Abubakar Siddiq, manzala yana ce musu fa abauta ma Allah shi kadai, suka ce gaskiya ne, dama abin da ya kamata kenan. Ba abu ba ne da yake da wahala. Ce Allah da ya sama eh, wanda ya kasa, wanda ya yi ka, wanda ya raya ka da kuma zai kashe ka, shi ake so ka bi dokarsa. Yana da wahala? Bai da wahala. Kaman kai ne ka je gidan da ba naka ba, an baka bakunta, a ce mata mai gidan nan ya ce zaka zauna zaka yi wata ɗaya, amma ga kaza ga kaza ga kaza. Yana da wahala ka ce zaka biyayya? Zaka ce saboda me? Saboda a gidan shi kake, ko baka ba ne? Yanzu da amma biza ka je ƙasar waje, ƙasar da ba taka ba, abu na farko za a ce to wannan ƙasar tana da dokoki kaza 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 kaza, inda zaka zauna a ƙasar nan dole ka bi mene dokar. Zai wani abu mamaki ne? Zaka ce saboda me? Saboda ka je ƙasar su ko? Ashe mutum ma in ya ja layi a wani guri kuma aka yi da gurin nashi ne, to dokar ake bi a gurin dokar shi. Duk da shishigi ne fa ɗan adam zai ja layi ce daga nan zuwa nan ƙasa ta ce, so duk wanda ya shigo so dole bi dokoki na da na sanya. Yanzu ka je America ba za ka zauna lafiya ba sai ka bi dokar su. Tun farko ma ba za ka shiga ƙasar ba sai ka cika sharuɗan da suke mene suke so. Duk ƙasar da ka je, ko Najeriya da kake gani tana dokoki kuma ana bin su, musamman 'yan ƙasar waje. In kana so ka zauna lafiya dole ka bi dokar duk ƙasar da kake ciki. In ba ka ba yanzu zan su kama ka su jefa da kai waje in ma ba su kulle ka ba, saboda ka saba musu doka. To kowa yana sa doka inda ya mallaka ko kuma inda yake ganin nashi ne. To Allah da ya sama da ya kasa shi bai da doka. Kowa dai buɗe ido ya ga saman nan, ya ga ƙasan nan, ya ga mutane. To Allah da ya wannan halittar gaba ɗaya shi ba zai sa doka ba? Yasa kaga ashe ba ƙaramin bala'i ba ne a ce Allah ya yi doka, wani zai ɗauke dokar Allah ya kawo tasa, ku kuma ku bi shi. Ba ƙaramin bala'i ba ne. Yasa Allah ya kausasa zance game da masu ɗauke shari'ar musulunci su kawo constitution nasu su sa. Ba ƙaramin tsaurin ido da rashin kunya ba ne. Allah ya hukunci, wani ya zo ya ce hukuncin Allah bai dace ba, wani mutum ɗan tsurut da shi, wanda an yi miliyoyin shekaru akwai sama akwai ƙasa ko kafin shi ya zo duniyar nan, amma wai yanzu ya zo wai ya yi karatu, wai ya waye, wai shi ya fi Allah sanin abin da zai inganta bayansa, ya fi Allah ilimi, ko kuma yana ganin ya fi Allah adalci. Allah ya yi hukunci, yana ganin hukuncin Allah ba daidai ba ne, hukuncin shi ne daidai. Allah kiyaye mu. Kaga wannan abin da ake yi a ƙasar nan, wallahi Allah ma yana da rahama da tausayi. In ba na haka ba wallahi da bala'in sai ya fi haka. Wajibi ne musulmi mu dawo hayyacinmu, mu nemi musulunci kamar yadda Allah yake so, ba kamar yadda turawa suke so ba. Mu koma musulunci irin na manzon Allah, irin musuluncin da turawa suka zo suka samu daular Usmaniya a kai. Turawa na fa ba kiransu muka yi ba, ‘yan ta'adda ne, barayi ne suka zo suka ce dole sai su mulke mu da ƙarfin bindiga. Sarakunanmu na arewa suka ce ba su yadda ba, suka yaƙe su, suka kashe na kashewa. Sarkin musulmi na ƙarshe kashe shi suka yi. Ita shi ba zai bature ba, ba zai ba arne ba, mai gajeren wando, ɗan giya, mazinaci, ce ba zai bi shi ba. Suka ce to za mu yaƙe ka, ce to sai dai mu yaƙi, imma nasr wa imma shahada.
Aka fafata suka kashe shi. Suka kawo duk wata doka ta musulunci suka ɗauke ta suka kawo tasu. To yanzu me zai hana mu koma kan musulunci tunda Bature ya tafi? Amma sai da ya bai da wasu turawa a cikinmu, ya mai da wasu masu tunani irin na turawa, banda ba sa ƙaunar su ji an yi magana shari'a musulunci. Wasu a tunaninsu shari'a musulunci wai take kawo rashin zaman lafiya. To yanzu da ba a shari'ar musulunci, mun zauna lafiya? Yau ka ji an sace yara 'yan makaranta guda 100, gobe ka ji an sace wani, gobe ka ji an sace wani. So daga wajibi ne musulman, musamman mu musulmai na arewa, idan da in mutum ya zo zaɓe za mu ce to me za ka mana? Za ka mana kwalta? Za ka kawo mana ruwan famfo? Ya zama in ya ɗan takara ya zo mu ce za ka yi shari'a, ko tsoro muke ji? Arna suka sa sharaɗinsu ko? Cewa sai in ya yadda zai yi arnanci. To mu kuma sai ya yadda zai yi musulunci a inda musulmai suka fi me? Suka fi yawa. Za mu zaɓe ka amma ka mana shari'a. Bayan haka ba 1999 ko zuwa 2003, to me yasa yanzu muka daina magana shari'a? Muna ta neman magani a inda ba magani. Magani shine mu koma ga addinin musulunci. Zaman lafiya shine abin mu bi dokar da Allah ya sa, tunda mun yadda dai ƙasan nan ba Bature ba ne ya halice ta, ko Bature ne ya halice ta? Bature ne yake rayawa ya kashe? Bature ne yake ba mu lafiya? Wa muke bauta mu, Allah ko Bature? To duk abin da Bature ya kawo mana, in yayi in bai saba ma shari'ar Allah ba, babu laifi. Amma abin da ya saba ma shari'ar Allah, musamman a arewacin Najeriya, a inda musulmi suka fi yawa, a inda har yanzu ake da sarakuna na musulunci, ban ga dalilin da zai sa a ce wai ba za a shari'a musulunci. Ni ban san wannan dalilin ba. Ko mutane su zauna sun yadda, har ma mutane sun daina damuwa. Yanzu an fi damuwa da maganar tsadar abinci. Aka raba shari'ar musulunci biyu, abin da ya shafi aure da gado wannan an ba ku dama ku yi, amma abin da ya shafi qisas shi ba dokar Allah ba ce? Ba shi ba ne ce walakum fil qisasi hayatun. Idan ana qisasi za ku samu rayuwa cikakkiya ingantacciya. Ko ayoyin ba a Qur'ani suke ba? Me yasa ba mu nuna kishin musulunci sai a wasu ƙananan matsaloli? Ga ayoyi na cikin suratu Ali Imran, a cikin suratul Nisa, a cikin suratul Ma'ida, a cikin suratul Nur da suke nuna wajibcin aiki da shari'a musulunci. Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Amma an yi watsi da wani ɓangare na shari'ar musulunci, mu kuma hankalinmu a kwance, ba mabiyan ba, ba malaman ba, kowa ya miƙa wuya, an haƙura, an bi shari'ar musulunci, an daina magana a kanta, Bature ya ci nasara. Mun yadda cewa abin da Bature ya ba da izini a yi shi zami, abin da ya hana kuma mun yadda ba za mu yi ba. A takshawnahum, tsoronsu kuke ji? Da muka bi turawan me muka, wata tsiya muka samu? Me muka tsinanta tun daga 1960 da suka ba mu yanci zuwa yau? Wani ci gaba aka samu malmus? So in za mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. To wannan shine an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wallahi ba ƙaramin laifi muke ma Allah ba wannan shirun da muka yi. Ya zama in zaɓe ya zo muna neman a mana kaza, a mana kaza, amma ba wanda yake maganar musulunci. Inda aka dan samu ma ana dan yin hizba din, su ma sama sama ake ko? Nan ma ana so sai an murƙushe ta. Kuma mu talakawa laifinmu ne, da mu da malamanmu laifinmu ne gaba ɗaya. Wallahi da za mu ce da gaske ba wanda za mu zaɓa sai ya mana shari'a, wallahi 'yan siyasan ko suna so ko ba sa so sai sun yi shari'a. Ba an yi haka ba? Ko ita shari'a nan ba za ta yiwu ba ne? Ba za ta yiwu ba Allah ya ce a yi? Ba za ta yiwu ba Allah ya ce a yi? Inda ba za ta yiwu ba da Allah bai ce a yi ba ko? Amma tun da Allah ya ce a yi shari'ar musulunci, to ya san za ta yiwu, kuma ya san ita ce zaman lafiya, ita ce kwanciyar hankali. Na san yanzu kowa a kwakwalwarsa abin da yake kawo ma kansa shari'ar musulunci shine to yanzu za a dinga yanke hannun barawo. To kai barawo ne? Kai ina ruwanka da yanke hannun barawo? Wannan barawo ne yake jin tsoro ko?
Wannan ba shi kadai ba ne shari'a, wannan shari'a ne, amma yanzu yanda ake faman nan daga cikin shari'a, saboda in za ku nemi shari'a ku nema. Yanzu da ana shari'a da yanzu an kawo ma zakka, yanzu cikin ku nan waye aka kawo ma zakka? Waye aka turo mu 100,000 da azumin nan? Akwai in ma an tashi kawo zakkar ba 15,000 ake kawo muku ba, ko 300 ko 2,500, ko wani ya auno gero loka biyar ya kama wai zakka yayi, saboda ba shari'a. Amma da akwai shari'a, gwamnati ce za ta zo, akwai ma'aikata, akwai kwamishinan zakka, akwai ministan zakka, akwai masu bibiya gida-gida, rumfa-rumfa, shago-shago. Za a ce an zo an san zakka ne, ko kayan niyya ko baka yi niyya ba. A ce ina BVN ɗinka, a ka ba da BVN ɗinka, duk wani account ɗin da kake da shi sai an duba shi. A GT kana da miliyan 2, a First Bank duk ka rarraba kuɗin ko, to duk sai an kwakulo su. A First Bank kana da miliyan 15, duk a lissafe su, a ce to zakakka ta bana miliyan 35, kuma dole ka bayar, kuma ba lallashin ka za ba, ko na gode babu, kai ne ma za ka ce na gode. Zakakka ta bana miliyan 35, zai wannan shi ma zakkar shi ta bana miliyan 100. Haka za a tattaro a ce to yanzu mutanen unguwan nan talakawa nawa ne? Za a yi list ɗin talakawa, a ce kowa ya ba da lamba account ɗin shi. Kana tashi bace sai ka ji galam 150,000 zakar bana, shikenan. Yanzu wannan ba shari'a bace? Yanzu wannan babu daɗi? Inda ana shari'a da ba a samu sauƙi ba? Wallahi da ana shari'a musulunci, zakka kawai za ta yi maganin mafi yawancin matsalolin da muke ciki. Ai akwai masu kuɗin ko? Masu kuɗin kuma ba sa yin zakkar sai yanda suka ga dama. Wani yanda ya ga dama yake zakkar, wani ma baya yi. Akwai wanda ya ce a mai lissafin zakkar shi, da aka yi lissafin zakkar aka ce mai biliyan 2 zai bayar, ce ka yayi yawa. Biliyan 2? Yanzu mutum nawa ne inda za a lissafa kuɗin su zakkar su ta kai biliyan 1? Amma kai ka ga alamun zakkar biliyan 1 a Kaduna gaba ɗaya? Sun ana maganar shari'a kaka ɗauka maganar wai yanka hannu ne kaɗai. A'a, ita shari'a alkhairi ce, albarka ce. Akwai yadda malaman fiqh suka yi bayanin yadda ake maganin talauci ta hanyar zakka, da rage raɗaɗin rayuwa ta hanyar zakka. So amma tunda babu shari'a musulunci to babu zakka. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama ba za ka yi. Allah ya sa mu dace.